Haba da Allah. Wannan complaint din yayi yawa wallahi. Haba.
Jina, ka daina tada hankalinka, abokina. Kar fa ka manta da cewa kai ne shugaban duk wani ɗan wasa da ke wannan jihar tamu. A matsayinka na shugaba, duk wani ɗan wasa da yake nan arewacin ƙasar nan, a nan jihar tamu, a ƙarƙashin ka yake. Saboda haka irin ka na ɓaci, dole mu kan hankalin mai tashi. Ni yanzu abu ɗaya nake so in gaya maka cewa akwai sabon fim da za mu yi. Kuma akwai yarinya sabuwa da na ɗauko wacce ma ba taɓa shiga harkar fim ba, za mu kawo ta a yi mata rijista a gabatar da ita, ita za mu yi aiki da ita.
Alhamdulillah. Ni in kuka yi hakan watakila za a samu sauƙi. Mu a shirye muke.
Yawwa.
Mun riga mun
Yawwa, saboda haka zan zo da ni da shi ta mun gama magana komai, za mu gabatar da ita. Duk kowannen iskancin da wani yarinya take ya gama, ta daina.
To.
Karka damu, saboda in yanzu an ga ranka na ɓaci, to za ta samu dama ta ce za ta ƙara boosting, ta nuna cewa ita ma fa wata ce, ba ta san ko ba komai bace ita.
Wai kuna iya ya ka ringa cewa kan raina ya ɓaci. Yarinyar nan farka kakka manta duk abin da ta yi mu ake zuwa ana cewa ta yi fa.
Za ma mu zo, za mu zo mu same ka da tare da wakilan da wakilinta, shakikinta, wan mahaifinta, za mu zo mu magana in Allah ya da zuwa gobe. Sai ka gani.
Abin da yasa na ce ya kamata mu ɗan zauna. Alhamdulillah, yanzu ni script ina ya zama ready. Amma matsalar da nake kalla ko kuma nake tunanin ya za a fita a wannan aikin, ba don komai ba, sanin kanku ne wa'annan mutanen da muke aiki tare da su mu muke ba su sana'a. Kuma duk wanda muka aiki da shi ba magana bashi ba ce. Amma fargaba ta a nan, da wa zan yi wannan aikin? Saboda yanzu mun tsinci kanmu a irin wani irin yanayi, yanayin da gashi sana'a muke, amma abokan sana'a mu idan muka gayyace su sai su dinga kira mana wani abu wanda ya daidai da asara. Saboda haka ni dai ga script ina ya zama ready, amma da wa zan yi? Shine matsala ta.
Chairman. Wato Idi, a matsayinka na executive producer, script ɗinka ya zama ready.
Abin alfahari ne a tattare da kai, domin an riga an saba abin da muke yi ne yau da kullum.
Gaskiya.
Saboda na farko dai artist nan da muke amfani da su, su kansu Allah ne ya yi sila za su zama wani abu, ba ƙarfin su ba ne, ba iyawarsu ba ne, amma suna alfahari da mu producers, mu muka ɗauko su muka sa su muka ba su.
Gaskiya ne.
Idan ba mu ɗauko mun sa su ba, ta yaya za su zama wani abu?
Gaskiya.
Saboda ka idan yau muna baka, gobe mu baka, jibi mu baka, amma mun yi raja'a akan kai kadai, dole ka mana yanga. Yasa wannan yarinyar Falmata take faman wannan wulakancin, take wannan yangan, take wa mutane duk sharabin ta ga dama na iskanci.
Gaskiya ne.
Saboda haka za mu jingine Falmata. Ni shawarar da zan bayar in za ku fitawa, akwai yarinya sabuwa wacce nake ganin ita za a ɗauko, zan ɗauko ta in kawo ta a saka ta a wannan aikin.
Eh.
Na farko kenan. Sai nan mu samu Al'amin, domin Al'amin shi ya san yadda zai takalin ɗan aikinsa. Saboda haka za mu nemi Al'amin, ko mu je studionsa, ko kuma a'a mu same shi in yana location neman mu je mu zauna da shi mai magana tsayayya ƙwaya ɗaya a bashi aikin nan.
Gaskiya ne.
To amma akwai matsala, ban tare ka ba.
Gaskiya ne.
Abin da nake magana, ka ce a samu Al'amin. To kuma ka san tsakaninsu da shi da Falmata. Kana ganin ba za mu samu matsala ba?
Wallahi ba wani matsala da za a samu, duk yadda suke da Falmata. Ai Falmatan nan ka rabu da ita, wulakanci ta gama sha industry. A dai harkar fim ta gama wannan wulakancin.
Yanzu dai Kaga aiki aka kira.
Dole mu kaure ta.
Sai da aka haɗa production, aka biya ta kuɗinta, aka biya kuɗin hotel, aka kawo abinci, aka kawo duk abin da ya dace a kawo. Amma yarinyar nan da aka je wurin aikin sai aka neme ta aka rasa.
A to.
Da aka kira ta a waya sai take danna mutane a cikin kunnen su cewa wai su yi haƙuri, wai tana wani aikin, sai ta gama za ta zo nasu. Kaga ai wannan ba daidai ba ne.
Wulakanci.
Ba mata dannawa busy ba.
Haka Salihu yake gaya min, shi ma naira wajen kusan miliyan 4 ya saka a production ɗinsa.
To ni yanzu alhamdulillah na yadda da shawararka, wannan yarinyar a kawo ta inganta.
Zan kawo.
Kuma duk da dai sabuwa ce, za mu ba da addu'a.
Ni na san in Allah ya dima za ta yi maka.
Domin ni ina tsoron kuma in ka duba ta can a duba ta can, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Dan ni na fi so in zuba kuɗi na inda za su dawo.
Gaskiya ne, haka ne ciyaman, gaskiya ne.
Wato ciyaman, kar ma kai wani tantama akan wannan yarinya, saboda mun san dai kuɗin mu muke ɗaukawa muke sakawa. Kar fa ka manta, duk a cikin harkar nan kakaf babu wanda yake fidda kuɗinsa ɗaya bayan ɗaya sai producer.
Babu.
Amma artist biyan shi ake yi. Kai hatta idan ka gama ma, in ka ɗauki kayan ka kai kasuwa, bashi kake bayarwa.
Gaskiya ne. Ba damuwa.
Saboda haka wani ina maka da imani da Allah, wannan yarinya za ta ba mu abin da muke buƙata. Kawai mu samu Alami mai magana da shi.
To ni ina ganin in har Allah ya sa da Al'amin ɗin za a yi da wannan sabuwar yarinyar, kuma ina ba da shawara mu ƙoƙari mu kira meeting na gaggawa da su artist ɗin nan da 'yan kasuwa, domin akwai wata matsala da take fusuwa ta ɓangaren kasuwa. Kaga dai harkar nan yanzu, kaga nan babu abin da yake bashi, kai ka sani, kai ka sani, ka je kuma ka dungura ɗan kasuwa ya zama
bashi. Darakta, na san ayyuka sun maka yawa, kuma na yi ƙoƙari tun shekaran jiya in same ka, sai nake ganin cewa ba zai yiwu in same ka a daidai lokacin da nake buƙatar ka ba, da na san kana da ayyuka a gaban ka. A darakta, dama tuntun na so in ganka wajen kwana 2 bayan da wuce, Allah bai sa mun haɗu ba. Akwai script ɗina wanda mun riga an yi shi, an buga shi, an gama shi, kuma muka ga babu wanda ya cancanta da ya daraktan ɗin wannan fim ɗin idan ba kai ba, bisa cancanta da kuma gogewarka da iyawarka. Muka ce za mu kawo maka wannan script ɗin domin ka duba shi kuma kai mana aikinsa. Sailin nan akwai wani ɗan ƙorafi da muka zo da shi, domin akwai yarinyar da muke so mu kawo ta ja wannan fim ɗin, sunanta Siyama, sabuwa ce, na san ba lallai ba ne ka santa. To amma yarinyar bisa irin yadda muka ganta tana da tsari, tana da kyakkyawar tarbiyya da bin na gaba, muga ya dace akan a ɗora ta akan wannan role ɗin. To shine muka ce bara mu zo mu sanar da kai kafin mu kawo maka script ɗin ka sani, kuma idan Allah ya kai mu koda zuwa gobe za mu yi ƙoƙari mu kawo maka script ɗin a hannunka domin ka karanta shi ga abin da ya kamata yi.
Ba damuwa. Insha Allah, kamar da ka faɗa, idan aka kawo script ɗin, zan duba shi in ga abin da ya dace a kai.
No. No.
To shikenan, wannan abu ne na alfahari a gare ni. In na tsaya da la'akari da yadda girman kamfanin naku yake. Kuma kamar da ka faɗa, ba damuwa, idan aka kawo script zan duba in gani. To shikenan, duk abin da ya dace a kai kuma za a yi insha Allah.
To godiya nake da godiya nake da Thank you.
Na ni da
Thank you. Sai gani. Adal.
Director, location ɗin da ka samu muka duba, mun duba mun ga zai yi.
To ba damuwa. Zan same ku yanzu. Akwai ɗan abin da nake duba.
To shikenan.
Executive producer, wannan ita ce Siyama, yarinyar da nake cewa zan kawo domin in gabatar da ita abunka, ka ganta, ka ga ta dace ko ba ta dace ba. A Siyama, wannan shine executive producer ɗin fim ɗin da nake gaya miki, wanda kuma ya nemi in kawo ki domin ya ga irin yanayin ki da kuma yanayin da rayuwa take.
Lafiya lau.
Kuma yarinya ce wacce na yaba da hankalinta da tunaninta, kuma na ga yadda take kama kanta, yadda take jan mutuncinta, da kuma yadda a kodayaushe ba ta wasa da ibada, kuma tana da ra'ayin abin da muke yi. To na ga ta cancanta da in kawo ta domin ta fara gabatar da irin sana'ar da muke yi, tunda tana da ra'ayin abin, kuma tana da kyakkyawan mu'amala da mutane, ba ta da wulakanci, kuma tana da kyakkyawan hurɗa mai kyau a rayuwarta. Shi na ce bara in kawo ta domin in sanar da kai.
To, producer, kamar yadda kake faɗi, magana ta gaskiya ta yi, ta dace. Kuma kamar yadda ya faɗa, gaskiya haka ne. In ka karanta labarin tsaf, za ka fuskanci labarin ita ya kira, saboda dama yarinya ake so mai irin age ɗinta. But amma akwai wani abu. Na farko, idan har kin yadda za ki sana'a fim, sai kin kasance mai addini da al'ada da tarbiyya da kuma cika alkawari. Kuma babu wani ɗa ko mace da yanzu za ta zo ta hauro mana film industry ta katanga sai kin sai form kin cike. A jikin form ɗin na akwai inda mahaifi ko mahaifiya za ta sa hannu. Ba mu ma fiye yadda da maganar mahaifiya ba, mun fiye yadda da wanda ya zama alhaku, watan mahaifi. Idan Allah ya sa aka yi wannan, babu wata matsala. Kuma in ne miki albishir, za mu sa ki. Kuma in fact dai, congratulations in advance.
To ni ba abin da zan ce muku sai da in ce muku na gode. To amma ni a gaskiya mahaifina ya rasu, sai dai mahaifiyata. To amma akwai wan mahaifina da yake na sanar da shi. Sai dai shi idan kuna da buƙatar shi zan iya kawo muku shi.
To wannan
A kamar yadda kika faɗa, ai idan ba mahaifinki ya rasu, Allah ya ji kanshi ramshe shi, in dai har kina da wan mahaifi kamar yadda kika faɗa, ya zama shaƙiƙinki, domin wannan wan mahaifin naki shi ne zai iya ɗaura miki aure a koda yaushe, shi za a shi walancin ki na aure. Saboda haka mu shi muke buƙata isa hannu a takarda ya amince da amincewarsa, an tabbatar da haka, shikenan, baki da wani matsala. Wani ai kawai kin ma shiga kin gama, tunda har kin yi masa magana. Sai da abu na biyu, Siyama, zan ja kunnenki da ki sani, kada ki zo ki zama wani abu kamar yadda raguwar mata suka zama superstars, ki ringa ɗagawa, kina wulaƙanci, kiga kin fara sa manyan kaya, kin fara sa suturu masu kyau, kin fara shiga mota, kin fara amsa waya ta wane da wane da wane, wannan ya kira ki, wannan ya kira ki, ki fara jiji da kai. To ba ki sani yanda duniyar fim take ɗaga wancan ta ajiye, haka wallahi in kika fara wannan halayya za ta ɗaga ki kuma ta ajiye ki, kuma mu ɗauko wata wacce bata kai ki ba mu ƙarasawa kuma mu ɗaga ta. Saboda haka ki a hankali. A gani an gama komai cikin kwanciyar hankali.
Alhamdulillah, abu ya yi kyau. Wallahi abu ya yi kyau.
Ba matsala. Kuma mun gamsu, mun ji daɗin duk goyon bayan da ka ba mu da kuma details ɗin da ka ba mu akan abin da muke buƙata.
To ai wannan dama abu ya yi wa kai.
Ka ba mu kwana 3, insha Allah za mu ba ta ID card na ta zama cikakkiyar 'yar ƙungiyar wannan A masana'anta tamu.
Na'am.
Amma akwai gurin da censor board da gwamnati ta kafa, to akwai inda za su yi signing.
Na'am.
Sannan in suka signing suka tabbatar da abin da muka kai musu na forms nan da muka bata ta cike, mu ma za su dawo mana da shi mu signing, sai mu bata ID card. Wannan shi zai tabbatar mana da cewa iyayenta sun amince tana sana'a nan, kuma sannan gwamnati ta san cewa ita ma ya ce da take wannan sana'ar, da gwamnati ta san zamanta kuma da sanin iyayenta take wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Eh.
Kamar yadda ya gaya maka, in Allah ya da ID card din nata sun zama cikin an gama su, ni zan ansa a hannunsa, zan kuma kawo maka hannu da hannu gida.
To Allah ya albarka.
To alhamdulillah.
Kaga wannan abin ya yi kyau.
Ai,
Ai inda haka ake da duk ma cewa an mu abin da ake ta gaya mana a can ai daban.
Gaskiya ne.
Ba komai ba.
To ni ban san haka tsarin yake ba.
Ka san Allah shine mai jojin, ba mutum ba.
Gaskiya
To ka bar Allah da ikonsa. An ce wata shari'a sai a lahira. Allah ya sa da mu da alkhairi.
Gaskiya ne. Amin, to Allah ya
Na gode.
To bara sai ka ji.
To dan gode yawa, a riƙe alƙawari kuma a riƙe mutuncin aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Bismillah.
Eh, ki riƙe dialogue din? Ni dai na riga na karanta dialogue. Okay. So why not? Let's rehearse the dialogue.
To Ƙofar Wambai za a kai kan. Eh. A gobe zan saki fim ɗin nan, Ƙofar Wambai za a kai.
Amma da hawaye.
Eh, za ki hawaye. Kina da hawaye ko sai an mare ki? Ba zan zamto na zama silar abin da zai jawo iyayenmu su yi fushi da mu ba.
Kamar yaya? Me yasa ka ce haka?
Ba na son in jawo abin da iyayenki za su yi fushi da ke, tunda sun nuna cewa ba sa son abin da. Ya kamata mu yi haƙuri, mu ci gaba da gaya wa Allah matsalolinmu. Idan
Beautiful. I guess coming up.
Hey, thank you, Director. Yeah.
So I think ya kamata a je a shirya set ɗin. A can sama nake son shi.
Darakta, dama can ka san yarinyar nan ne. Na ga daga dialogue tana nema ta kwararo da kuka. Haka ake son jaruma. Bari in je Ƙofar Wambai. Darakta, Allah ya taimaka.
Barista, Allah ba da sa'a.
Waye? Haji? Lafiya ko gaisuwa babu?
Ai raina ne a ɓaci. Daga gurin audition nake.
Audition? Na me?
Baki da labarin cewar yau ne ake tantance sababbin jarumai zagaye na farko?
Me ya faru?
Wato wata yarinya na gani.
Wata yarinya? Me ta yi a wurin?
Matukar in dai za a yi tafiyar nan a haka, to akwai matsala. Domin kuwa in dai za ta samu kyakkyawan horo a wannan masana'antar, to ina mai tabbatar miki da cewar babu wanda zai sake marmarin ganinki a gilashin talabijin ɗinsa.
Haji, me yarinya ta yi?
Kai bari kawai.
Lallai kam zama bai kama ni ba. Ya zama dole in ɗauki tsauran mataki akan wannan al'amari.
Wa nake gani haka a falo na?
Ko ba ka son ganin fuskata ne a nan?
Al'amin bai sai kore ki daga faransa ba. Kin taɓa ganin inda yaro ya kyara ubangidansa?
Ka san me ya kawo ni kuwa?
Ban sani ba, sai kin faɗa.
Zuwa ne in tabbatar da abin da aka faɗa min.
Me kenan?
Da gaske ne kun ce kun gaji da ganin fuskokinmu a fina-finanku?
Matsala ta da ke shine kin cika sauraron gutsur tsoma. Wa ya kawo miki wannan da'ifin labarin?
Kana so ka ce min ba ku yi taron manyan-manyan shugabannin industry ba? Ko kana so ka ce min ƙarya ne? Ba ku yi mitin akan kuna so ku kawo sababbin fuskoki ba? Ko ke kana so ka ce min ƙarya ne labarin da aka bani ba gaskiya ba ne?
Haba, yanzu na gane me kike nufi. Maganar taro da gaske an yi taro. Amma kuma ya ke so in fahimci magana da kike gaya min bayan kina min magana da jan ido?
Al'amin, idan haka ta faru, me kake nufi zai biyo baya?
Ina da tunanin cewa in aka yi haka za a samu ci gaba ta fanni daban-daban. Domin a halin da ake ciki yanzu, duniya ta daina yayin amfani da tsararrun jarumai a matsayin jaruman fim, sun daina ɗaukan wani a matsayin jarumta.
Wannan lokaci ya yi da 'yar manuniya ta nuna cewar ya kamata mu tashi mu nema wa kanmu kariya.
Kariya? Wace irin kariya kenan?
Kariyar da za ta zamo garkuwa a gare mu. Domin kuwa ba yadda za a yi muna ji muna gani wannan yarinyar tafi ƙarfinmu.
Idan na fahimce ka, kana so ka ce min ka tanadar mata abin da ya dace da ita kenan?
Babu shakka, haka nake yi.
Na ji an cewa kun fita location. To ina son ka sani cewa duk abin da kuke so ku cimma buri, ba za ku cimma gaci ba.
Wato jiya wajen audition ɗin nan, yarinyar nan saya ba ƙaramin bawan kowa mamaki ta yi ba. Ba fa 'yan kallo kaɗai ba, har mu kanmu da muke judges ɗin. Domin ni kai na mai da ni ta yadda kika san wani ɗan kallo. Ban taɓa tunanin cewa akwai yarinya da za ta iya yin performance ɗin da ta yi ba.
Wallahi na tsane ta. Ba na so in ji ana min maganarta.
Domin ko idan ana mun maganar ta, ji nake yi kamar zuciyata za ta huda ƙirjina ta fito waje.
To idan dai akan maganar Siyama ne, ki kwantar da hankalinki. Domin yanzu aka fara.
Wallahi da inganta gwamma wutar lantarki caja ne, domin na san zan fi samun sassauci akan irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata.
Kada yi ki ce ita ɗin ma kin tsane ta tun yanzu.
Al'amin, kana iya tashi ka tafi.
Zan tafi, amma dai zaki bari dai mu ɗan yi zancen da muka saba ko?
Al'amin, ba na buƙatan ganin ka a yau. Ka fita ka bar min gida.
Zan tafi idan kika huce na ƙara dawowa. Amma dai ki sani, idan dai akan maganar Siyama ne, to gwanda ki kwantar da hankalinki. Saboda a halin da ake ciki yanzu, produsoshi da daraktoci a masana'antar nan banda maganar Siyama ba magana wacce suke yi. Sai an jima. Ruwa ko kuma lemu?
Ruwa nake so don maƙogwaro na a bushe yake.
Falmata, ko da damuwa ta ci ƙarfin mutum, bai kamata a ce mutum ya kasa ɓoye ta ba. Me yake damun ki ne? Me ya jefa min ke cikin wani yanayi haka na ɓacin rai? Eh?
Al'amin, da gaske ne wai Tauraruwa za su sake sabon project?
Ƙwarai, babban project ma. Ai ina jin a tarihin Kannywood ma ba a taɓa project mai girma irin wannan ba. Kin san wani abu kuma? Kuma kin san wani abu? Kuma kin san wace ce a cikin fim ɗin?
Wane ne darakta?
To ana tunanin dai ni ne.
Haba Al'amin, karkare na min hankali mana. Oh, wato ka ɓoye min kake yi dama? Ashe dama za ka iya min haka?
Oh my God. Look Falmata, ya kamata ki fahimci ni. Ya kamata ki fahimci cewa ke babbar jaruma ce.
Wadda kin samu dama kin taka matsayin da ba wata jaruma ta taɓa taka irin wannan matsayin. Da ba baki dama ba, ba ki kai matsayin da ke yanzu. Me yasa kike nema ki nuna ƙiyayya ga wata jarumar sabuwa? Me yasa ba kya so wata jaruma ta samu wannan damar? Na san za ki iya kallo na a matsayin butulu, na miki butulci. Amma babu biyayya ga wani abokin halitta wajen samun Ubangiji.
Wace jaruma aka yi casting a wannan labarin?
Siyama.
Saboda ba na so na rasa kambun da na daɗe tare da shi. Ba na so a waye gari yau wata jaruma ta fi ni, kuma ba na so na rasa damar da nake kai a yanzu.
Ina so ki fahimce ni. Ya kamata ki gane cewa ke babbar jaruma ce wadda ta yi fice. Kin samu damar da babu wata wadda ta samu irin wannan dama a masana'antar nan. Da ba baki dama ba za ki kai matakin da ke yanzu. Kan me ke nuna ƙiyayyaki ga wata sabuwar jaruma? Saboda me ba kya so ki ga wata jaruma ta hau matakin da kike kai? Gaskiya ki cire wannan tunanin daga zuciyarki. Banda ɓacin rai da damuwa ba abin da su haifar miki. Wa'annan abubuwan guda biyu kuma su ne sinadaran da suke illata zuciya. Ya kamata ki san cewa Allah zai iya ba kowa dama. Falmata, ki goge wannan tunanin daga ranki.
Me isa ka kasa fahimtar abin da nake so ka fahimta, Al'amin? Ashe ban cancanci ka bani kowace irin dama daga wurinka ba?
Fim ɗin da ake magana akai ba fim ɗina bane. Ba ni da ikon saka ko kuma in cire wata jaruma. Aiki na kawai ba da umarni.
Abin da zaka ce min kenan, Al'amin? Ka manta duka iya kyautatawa da na yi maka a rayuwa? Ka manta lokacin da na ɗauko ka a cikin tsumma kamar almajiri? Na ɗauko ka na mai da kai mutum, na haɗa ka da mutanen da kake mu'amala da su, wanda ka kawo munzalin da kake a kai a yanzu. Amma abin da zaka saka min da shi kenan.
Falmata! Falmata!
Gani dai a TV muna yabawa da harkokin da yake majority akan maganan faɗakarwa ne, ko ba haka ba? To abin da nake so da ke, ki nutsu akan al'amarin harkan nan, ki zo ki zamanto mai tarbiyya, mai ladabi, ki riƙe addininki. Tunda da kin ga har kawunki ya yi supporting wannan harkan, kuma duk shi ya biya miki signing akan al'amarin nan. In aiki ta kama, ki yi abin da ya kai ki, ki da a lokacin da ya kamata ki da, kar ki ɓata lokaci. Kin ji ko? Ki zamanto kuma na ga kina da ibada sosai, ki ƙara keeping it up. To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya ƙara rufa asiri, kin ji? A dinga kiyaye da duk wasu abubuwa.
Ba komai, anti. Insha Allah zan kiyaye abin da kika ce.
To Allah ya taimaka. Bari in shiga ciki.
Ciki zaki koma?
Bari kawai zan shiga ciki.
Mai da ruwa darma. Na zo wurinka ne domin buƙata ta ta biya. Ina so ta ɗanɗana kuɗanta a rayuwa.
Sheni sinadari. Mene da busasshe ɗanye? Mene da baƙi fari? Mene da duhu haske? Me da mu da ma? Me mu?
Abin duniya ya ishe ni, kowa ya guje ni. Producers ɗinmu, daraktocinmu, 'yan kasuwa, 'yan kallo, kowa baya son ganina. Sai wannan sabuwar yarinyar da aka kawo ita ake sa a ga fuskarta. So nake ka taimake ni a ƙasƙanta ta, a shafa labarin ta, a yi kamar ba a halicce ta a duniya ba. So nake tauraruwa ta ta haska duk duniya, kowa ya so ni. A yi da ni yau, a yi da ni a gobe, kai har ƙarshen rayuwa ta ma a yi da ni. Babu abin da fi ɗaga min hankali irin yadda Al'amin, ni ce sanadiyar komai nasa, ni ce sanadiyar haɗa shi da mutanen da ya kai matsayin da yake a yanzu, amma ni ya wulaƙanta. Saboda haka ina so yanda ya mun shi ma.
Wannan abu dama na gaya miki yana da wuya, amma wannan abun da kike tunani, to Al'amin ne zai yi shi da kanshi. Ɗauki wannan abu, idan kin je gida ki lulluɓe shi da baƙin yanki, ki bi Al'amin ya je haƙa rami ya saka shi a ciki. An gama. Kalli na. Idan kika yi wasa da wannan abu, kin yi wasa da rayuwarki, kin yi wasa da rabin jikinki. Idan kin je kin same shi, ki kalli idansa sosai, aiki an gama.